أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا لقيوم السماوات والأرضين رب الأولين والآخرين, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين ولا للمطهرين والتابعين لهم من الصحابة فمن بعدهم من هذه الأمة أجمعين. أما بعد، استكمالا لما تقدم من حديث أنس المتناقضة في مجيء الأعرابي إلى النبي. Karkare magana kan mas'alar hadisan da muka karanta na Anas bin Malik waɗanda suke karo da junansu cikin maganar balaraban ƙauye da tambayarsa ga annabi mata sa'a da annabi da amsar da annabi alaihi salatu wassalamu ya bashi, da nuna yaro da yayi, ma'ana amsar da ya baci ci anta ma'aman ahbabta, da nuna yaro da yayi ya ce idan yayi tsawon rai kan ya tsufi za a yi kiyama. Wa bima taqaddama, in muka bi darussan da suka gabata tun daga darasi na 10 ƙarshensa, darasi na 11, darasi na 12, darasi na 13, waɗannan darussa yazharu lana butlanu tilkumul ahadisu bil barrati butlanan kamilan, za su tabbata mana ɓacin waɗannan hadisai na zuwan larabawan ƙauye gun Anas da tambayar su a gurin ma'aiki da tambayar su gare shi zuwa ƙarshen abin da muka karanta. Darussan nan mutum ya bi su da adalci zai tabbata ba a yi wannan abu ba. Wa ma hadisu Aisha ta radiyallahu anha, hadisin da muka karanta na uwan mu'minin Aisha, wannan dama tun farko na jingine shi, wanda law lam yati fi butladihi illa ma taqaddama lakafa, jazakallahu khair. Ko da babu abin da ya zo a cikin tabbatar da rushe shi da bacin sa, illa bayanin farko to ya isa ya tabbata rushewarsa. Fadlan an kauni yusarrihu bi anna al-araba kanu al-istimrar yas'aluna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam an sa'a. Bugu da ƙari, in mun kalle shi bayan waɗancan dalilan, sigar da aka yi amfani da ita a hadisin ma tana tabbata ba gaskiya ba ne. Mutanen ƙauye suna zuwa suna tambayan annabi kan alƙiyama. Wa kana annabi kullama sa'aluhu anna yanzuru ila ahadasihim sinnan. Duk sadda kuma aka yi tambayar nan amsa ɗaya annabi yake bayarwa a sigar da ya ce shi wancan. Ana zuwa a tambaye shi, shi kuma ga sigar da yake zai nuna mafi ƙanƙantar su shekaru, sai ce in yi tsawon rai kan ya tsufa za a alƙiyama. Duk sadda suka zo aka yake faruwa. Wai kul kalamata wal mutaqaddima fa hadha al qawlu, wannan kadai huwa dalilu akbaru ala butlan hadha al hadis. Hujja ce mai ƙarfi mai girma take tabbata bacin hadisin. Zalika annahu law sa zalika, tabbas da gaske ana zuwa a tambaya annabi matasa yana nuna ƙaramin yaro yana kan ya mutu za a alƙiyama. Wannan abu yana faruwa a cikin jama'a ne kamar da riwaya ta nuna, kuma yana faruwa akai akai ne. To larawas sahabatul hadirina ko alhadiruna inda hudusihi bal larawahu bal wa ghairul hadirin, da sahabbai da yawa sun rawaci hadisin nan. Annabi da an zo an tambaya ga amsarsa kullum, amma a rasa marwaci ko mutum ɗaya. Amma halartar wannan babban al'amari da duk zamansa ake, addinin dansa ake, kowa tsiran na ranar ne yake nema, duk abin da ake dan maganar kiyaman nan ne. Annabi ya zama duk sanda aka ce mai yaushe alkiyama ya nuna ƙaramin yaro ce sanda ya tsufa, in yi tsawon rai kan ya tsufa za a yi ta. Sawa'un ya bar abu yadda suka ce abin takaici a matsayin wayo amsar ya ba da ita, sawa'un a matsayin hakika ya ba da ita dai zai zama abin mamaki za a yi tarwaitarta. Wannan ta zama ita take ta faruwar da hadisin Bukhari ya nuna duk sadda suka zo tambayar su kenan, shi kuma amsar su kenan, amma ko mutum ɗaya bai ruwaice wannan ba. Da ita ma nata ita shi kadai wannan sigar ita kadai ce, ba wani wanda ya taya ta ruwaitar wannan bisa takadirin ta faɗa. In kuma ta faɗa ba to wanda suka kirkira dai rijalu sahihi ne, wanda ya rubuta Bukhari ne. Mu kuma dama rigimar mu abin da muke ce a wankewa annabi datti.
Sawa'un arawul a'la ne, sawa'un a rijalus sanad ne, sawa'un a Bukhari ne, duk ɗaya ne a gumu. Muhimmi dai shakhsiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kuɓutar da ita daga waɗannan abubuwa. To ku kalla da idanku na basira, ana zuwa ana tambaya annabi yana ba da amsar nan, ba wanda ya taɓa ruwaita. Hankali zai karɓi wannan? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Sannan likon al'amri gariban ala adatin nabi, a irin tsarin amsa annabi wannan baƙo ne, wayo a amsa annabi yana ba da amsa kai tsaye. Wa musirar listibsar, kuma zai motsa neman ƙarin bayani. Jama'a za su tambayi annabi me yake nufi, Allah kalli su waɗanda suke tare da shi. Wannan amsa da zai ta ba da ita, ta ba da ita, ba a taɓa samun ko tambayarsa an ce wani ya tambaye shi ya Rasulullahi me kake nufi da wannan ba. Da an yi da za a yi haka. Balla sadara bil arabi istinkaru li hadha al jawab al mukhalif li su'al. Sannan yadda na faɗa a tambayar waccan, duk da ita ta fito ƙararra ta Anas ibn Malik, ta qumu sa'a hatta ta quma sa'a. To amma fa a nan dole mutan ƙauye za su ce da ma'aiki ba wannan muka tambaya ba, ba kan mutuwar muke tambaya. Dan wannan amsa kowa ya gane ai, ba masu kaifin basira da azaba a yare irin laraban ƙauye ba, ba gidaje da babba aka ba da wannan amsa. Sadda wannan yaron, in dai wannan yaron ya tsawon rai kafin ya tsufa alƙiyama kaza ta tashi, ai ko babawa ya gane ko dolo ya gane me ake nufi da wannan amsa. Ba su gamsu ba, ba abin da zai sa su shiru, za su musata. To duk wannan yana nuna dai ba a yi ba. Li hadha al-jawab al-mukhalif lis-su'al, domin tambayar da suka yi ba ita aka ba su amsa ba, ya waje ba su inkari. Wa fi min at-tala'ubi bi uqulihim ma la yakhfa, akwai wasa da hankalin su cikin wannan amsa da al'ada balaraban kauye ba zai bar wannan ba. Tambayar ma muka karanta jiya suka zo yi, amma ana ce mai yi kas da murya na bazan ba, kuma haka suke galiba. Yana kama sunan shugaba wane, shi kuma yana iye, ana cewa yi ladabi yana bazan ba, shi kuma za a raina hankali ya shiru, wannan hankali ba zai karɓa ba. Da haka yumkin na anna qisa riwayat Umm ibn Aisha hadi da la ashba ya mai hadisi sakaratul maut, irin wannan riwaya irin sai sakaratul maut mukuncin su dai tatsuniya ce, sawa'un ta faɗa sawa'un kaga mata aka yi magana ɗaya ce. Sakaratul mautin nan mun ga tanaqudat ciki gairul qabilati lil jam'i akhir al abad, wanda ba mai iya hada wannan tufka da warwara har tashin kiyama. To ita ce ana. To maganar hadisi na Anas da nake karkare magana kansa, abin da nake cewa huwa qabilul listi'radi ala ahadisi salifa, shi ma yana da kyau bayan bayanan da muka yi a kankin kansa mu bijirar da shi ga takwarorinsa zatu dabi tanaqudi. Zamu ga duk suna da tambari na tufka da warwara irin wadda wannan yake da ita. Kenan abu ne sababbe. Min amsali hadisi dawafi ala nisa, in mun kalli hadisin dawafi kan mata mai ban takaici, to in ba a manta ba na yi takhrijinsa, na yi bayani kansa, kuwa tabbata tanakudinsa ya rushe shi. Bukharin nan ya rawaito 268, annabi da a cikin awa ɗaya yana kiwo mace 12, 11 daga Anas 268, daga Anas 1300 da 1310 har yau. Ya ce ma'aiki yana kewaye a awa ɗaya ta rana, awa ɗaya ta dare. Abu ya ala 2941, kamar gaske ne ga jirtutu suna ta kawo mata tsuniya ce. Abu ya ala 3176, 3203, Nasa'i Kubra 933, Ibn Khuzaima 231, Ibn Hibbana 1208, Abu Sheikh cikin Akhlaq shafi 232, duk daga Anas. Annabi yana zagaya cikin awa ɗaya ta dare ko ta rana iyali dukansu wa hunna ida ashara su 11. Kuma Bukharin nan ya zo 5215, Muslim 309 da waninsu a gurguje suka ce ya dufu fil lailatul wahida ala nisa'ihi wa lahu yawma idhin tis'u niswa, su tara ne. Kun ga irin wannan tanaqudin yayi kama da wanne? Na'am, yayi kama da na yaro, zuwan yaro, a ce wannan an jima, a ce wancan an jima, a ce wannan. Wannan ke nuna wannan hukuncin sa hukuncin wancan, duk tatsuniya ne. Sannan Lam yaro ba'san ba'da hadha tanaqud, ba su ga laifi ba an yarbu anu tafasil hadha da mafi munin da yake tabbata abin da nake ta ja hankali kai rashin kimanta annabi da bashi haƙƙinsa, har ya zama ana ruwaitar tafasilin yadda zagayen yake daga gunsa. Bukhari ya masa fasali da sunan babu idza jaba summa ada wa man dara ala nisa'i fi ghuslin wahid, ya kuma babi babu man dafa ala nisa'i fi ghuslin wahid, Muslim 309 daga Anas annan nabi kana dufu ala nisa'i da ghuslin wahid, dawafin da wanka ɗaya ake kaga shi a gaban sa ake fara a gaba, har na faɗa wanka ɗaya ne ba a sake mu daga fara har a gaba, ma'aiki yana yi a cikin waɗannan littafin. Yanzu wannan magana ce za a ruwaice ta gun wani ɗa, in ya zama dole ana buƙatar ruwaitar ta sai a ruwaita gun iyalin ma'aiki. Na shi kanta ruwaitar yana nuna arha annabi gun mutanen. Allah ka sauwaka. Wa misal hadha tanaqub ma rawahu anhu fi sha'ani ghazwati Khaybar. Irin wannan tufka da ku auna ta da yaƙin Khaybar da muka karanta. 371 Bukhari, 1365 Muslim. Dakala Khaybara hasir al-izari fi ala fakhidhi wa rukbatu Anas la tamassu fakhidhan nabi, kamar da ya ce. To ku tafi a Bukharin 610 ko a cikin Musnad ku duba 13140 daga Anas ibn Malik, kuma za ku ga yana faɗar wani abu sabanin wancan. Inni la radifu Abi Talha wa inna qadami la tamassu qadama rasulillah. Wana Buhari ce diddigen sa ne ke taba diddigen ma'aiki, kuma wacce riwa ta ce kowace abin da ta faɗa daban. Yana Bukhari, ku duba za ku gani. Kuma lokaci ɗaya, rana ɗaya, waƙi ɗaya, amma siga ga ta mabambanta, da in waccan ta gaskata waccan ta ƙaryata, in waccan ta gaskata waccan ta ƙaryata, kenan duk ƙarya ne, duk tatsuniya ne. To irin su ne duk haka suke tufka da warwara, za ku ga sun rusa kansu. Wa qariban qad mararna bi ahadisi shaqqi sadri anhu, kan kuma ta mun karanto hadisan tsaga ƙirji, haka suka zo can kaza can kaza, duk ba za su haɗu ba, kuma kowanne a ce sahihun. Sannan hadisin Isra'i da Mi'raji mun ga yadda ita tufka da warwara, duk kowanne an anasin sahihun sahihun, wannan ya ce an tima sama, wannan ya ce an tabbatul muqaddas, wannan ya ce kama hannunsa akai, wannan ya ce daguwa an bukara kaya, wannan gashin nan dai mun karanta. To wannan dai yana nuna mana me malaman hadisi ba su adalci gun ruwayar maganganun nan ba, ba su kaddara ma'aiki sun ba shi haƙƙin da ya kamata a bashi ba, da ba za a karɓi maganganun nan ko don tufka da warwararsu kafin maganar haƙƙin ma'aiki alaihi salatu wassalam. To duk ba su kula da waɗannan ba. Wa kullu hadhihi yasira law nanzuru ila ma jaa min hadhihi at-tanaqudat fi hadisi zawajin nabi sallallahu alaihi wasallam, wadda nake son na rufe da ita tufka da warware wadda muni daga dukan waɗancan sananniyar hikayan nan ta auren na Zainab bintu Jahash, ita ma tasa ce, tafarrada biha, tasa ce shi kadai wannan mummunar hikaya da ta cika littafin tafsiri. Falamma qada zaidun minna wadaran zawwajnakaha, sai ka ji an koro hikaya, ai ta yi rediyo duk inda ka ji ita ce, ba mai zuwa ce a datse. Ga yadda take kuma makarantu ku ji nauyinta. Wai masu ci a datse datse ɗin nan sai a ce ko an taba Ibnu Hajar ko an ce an taba sahabi. To bari mu auna da yanzu hikayar da za mu karanta da duk malaman tafsiri suke liƙa wa annabi ita. Za ku ga in aka kasa munin ta 100, abin duk da na faɗa na kaddara ma ƙirƙirarsa ne na faɗa kan waɗanda aka ce na taɓa, bai zai ɗau 1 a 100 ba na wanda ake ga annabi duk malaman tafsiri suke faɗa, rediyoyi suke sa, ba mai zuwa ya rubutu, ba mai ƙorafi, ba mai cewa a datse, ba mai cewa a daina sawa, saboda annabi ne. Matsalar na ga muku an sauke shi a aikace ne ta dabara, ba a baki ba. Da za ka juya wannan kan sahabi za a je a ce a daina saka, ko a ce a zo a farma, ko a ce a ma kashe ka, jinin ka halal. Ga yadda ta zo, Bukhari duk da ya ɗan datse ta 7402, Ahmad ɗan Hanbali ya faɗe ta cike 1428, ya maimaita ta 12511. Hakimu cikin Mustadrak juz'i na 2 shafi 417, Baihaqi Sunanu juz'i na 7 shafi 57 da wasu da yawa.
Saboda kuna ganin yau dai gashi sai lokacin kusan tashi na shigo. Aikin yana buƙatar lokaci sosai. Kuma amma gashi wanke ba su ake yi. Amin ya rab. Wal lafzu li Ahmad. Zan kana Ahmad ya fi cika. Haddathana Mu'ammil ibn Isma'il, haddathana Hammad ibn Zaid, haddathana Sabit an Anas qala, Anas ya ce, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzila Zaid ibn Haritha. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya je gidan Zaid dan Harisa. Far'a imra'atahu Zainab, a wata riwayar ta'ajinul ajina, sai tadda matarsa tana kwabar kullun gurasa, Zainab bintu Jahsh. Fada khalahu, sai wani abu ya shiga ransa game da ita. La adari mai ruwa ce min qauli Hammad aw fil hadis. Hammad ne ce fada khalahu ko a hadisin yake. Na ce kakku ko na kwani abin da yake cikin littafai a goma daru kuɗi a gani bai haƙi a gani shine Annabi alaihi salatu wasallam da khalahu min shay, har Alqur'ani ya sauka ya ce tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, tunda wai ya ganta ya kulle wani abu ransa game da ita. Wa takshan nasu, takshan nasu wallahu ahaqu anta wal ahaqu an taksha. Suka ce yanzu duk sanda aka zo wannan za a faɗi kikayar. Annabi ya je gidan iyalin ɗaya daga sahabbai ya ganta ya kullace wani abu a ransa game da ita. Amma bai zuwa ce a datsa wannan. Kuma waɗannan muke datsewa suka ce a datse a daina sa ni saboda na datsa irin waɗannan. Da wannan tatsuniya ce da suke ta faɗatta. Mu kuma yanzu muke a rediyo ba a editing, kuma ba a daina sawa, ba a aibi, ba a rubuta petition a kai a ce ba a yadda ba. Laifi na kuma yanzu na zo irin waɗannan kama karya, kuce-kuce, kage-kage, ƙarairai, tatsuniyoyi da ake yaɗa su kan ma'aiki da Banu Umayya suka tsara suka shirya su, ni kuma nake datse su. Yanzu aka ce ba a yadda da karatun na ba, a hana. Na zo da saɓanin abin da aka saba, shine cin mutuncin ma'aiki da nasabta masa fajirci da ashararanci da abubuwa, shine abin da aka saba. Inda wannan me a ciki da farko ma a ce annabi ya je ya shiga gidan wani baya ciki, me ma ya je yi? Kuma har ya tadda matar gidan tana wani abu kaza, ana za a kwatanta irin yanayin da ya tadda ta cikin gidan. A aiki ake take hawan irin zaman baddi da ake faɗa, ta shagala cikin aiki kaza kaza. Wannan ba mai zuwa ya challenging in ka faɗa a rediyo, ba mai challenging. Abubuwan da nake ta faɗan ma ake challenging an irin waɗannan ɗin ne. Ya ce da yaro in kan ya tsufa za a kiyama ba a yi ba, na ƙaryata an ce a datse ina taɓa manya. Ba su ba ne? Ya ce da kilili wallahi ko ba a yi ba dabino zai ‘ya'ya. Ba a yi ba bai ‘ya'yan ba, ya ce ni mutum ne kamar ku, in dai na ce, in na ce muku Allah ya ce to ba na ƙarya, kenan wannan ƙarya ce ne tun da ban ce Allah ya faɗa. Na ƙaryata ta aka ce a datse ina taɓa manya. Ita ce wani irin masifa muke ciki wannan karatun da nake ta yi kenan. Maganar wahayi ce nake cewa mun an ɗauki ƙarshen tattara ƙur'ani an bar farko kuma rubutu aka yi, duk da dama yana cikin tsari na. Na ce to dama maganar wahayi nan tana cikin abin da dole zan tauna, dan akwai al'amura da ya kamata musulmi su san su, akwai matsala a ciki. Da me muka fara shine inni ara sautan ara an wa asma'u sautan, da aka ce shekara 8 annabi rayu, har yana nufin kashe kansa saboda kwakwalwarsa ta juye. Jibrilu ne ta tare shi hana shi. Duk na kawo guraren na ƙaryata, aka ce ina taɓa manya. Waye manyan wanda suka ruwaito wannan kan annabi nake tabbata ba ai ba. To wai na ƙaryata su, don haka tunda na ƙaryata su a hana sani. Me ya girmama manya a ci gaba da faɗa annabi ya yi hauka shekara 8, sannan wahayi shekara 7 ko 8 a Makka. Shine zaman lafiya, shine girmama manya. Wannan yanzu da nake shine aka yi ca ina taɓa manya. To ga wani taɓa manyan yau ma zan yi. Cewa manzala alaihi salatu wassalamu ya shiga gidan Zainab bintu Jahsh a halin mijinta Zaidu dan Harisa baya nan, har ya ganta cikin aiki, tana aiki, ta zage tana aiki har ta shiga ransa. Duk wanda ya faɗi wannan bayan bayanan da zai ji daga guna, to.
To ya tabbata ya yi ban tafin makaho da musulunci. Ba a yi ba, wallahi azimi ba a yi ba. Ba wai don yana annabi na ba ko da ina masoyinsa, mabiyinsa, narkake a kansa zuwa ƙarshe daban da kamarsa. A'a, dan dalilai sun nuna ba a yi ba. In za a datse a datse. Ni kuma akan korewa annabi wannan, wanda duk ya kama na taba zan taba shi dan a kare ma'aikin Allah. Ko a sa ni ko kar a sa ni bai dame ni ba, amma zan kare ma'aikin Allah. Kuma Allah zai ɗauki nauyin iyarwa da al'umman ma'aikin Allah jin wannan saƙon da ya kamata su san shi game da janabin ma'aiki da tsarkinsa. A gani na masu faɗa irin wannan a tafsiransu ya kamata a datse. Tun da na fara jawabai na maganganu da nake ta ma'aiki nake kawo su, ina raddin su da abin da yake mafi kyau. Ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, ga gaskiya, ga yadda take, ga yadda hujja take, ga yadda abin ya zo, ba da ka ba. Amma a haka aka ga cewa wannan karewar da nake yi shine taɓa manya. Wancan farmaki kan ma'aiki shine kare manya, shine girmama manya. Tunda manya sun ce an yi, da manya suka ce an yi, ba da hujja nake kore ba ai ba. Yanzu a manyan jiya da na kawo wanda jero hadisai sunayen ba ƙarƙashin hadisin can da ya rushe annabtan ma'aikin Allah na batun matasa, ya rushe annabta inda ya faru, sai dai wal iyazu billah bai faru ba. Da ya jero wannan sunaye wani fil babi an wani an wani an wani an wani, zuwa yau na san daga jiyan nan zuwa zaman yau da na ga takardu da na ce duk abin da ya faɗa shi a ci faɗi ne don ya kare ƙarya, sai zama taɓa shi. Abin da ya faɗa ka faɗa kuma ba gaskiya ba ne, ka faɗi hujjarka. Na ka duk waɗanda ya faɗa ɗin ga ruwayar su a duba, ba abin da ya haɗa ta da wannan da yake kare. An je kuma da an gani ni ɗin nan ni ne mai gaskiya. To ashe ita gaskiya ba ita ce babba ba, ko shi ya fi ni amma gaskiya ta fi shi. Ya waje ba a biyayya ga abin da na ka na gaskiya, na faɗi inda yake, aka duba aka ga akwai shi, kuma ya waje ba a guje shi kan abin da ya kawo nasar rai, aka duba aka ga babu. Da ya ce an Ali, kun duba kun ga Ali ya rawaito matasa. Da yake an Abi Hurairah, na faɗa muku hadisan Abu Hurairah da guraren, kun duba kun ga saɓani, kun ga abin da ya haɗa hadisin Abu Hurairah na Anas na da ya ce wuri wai an Rasulullahi min gairi wajihin, kun samu wani wajihu din banda waɗanda na kawo? An samu wata fuska ta ce annabi ya nuna wani yaro ya ce in yi tsawon rai kan ya tsufa za a alkiyama? Babu. Ce na shi duk tatsuniya ce, babu tun wane ne ya faɗa, tatsuniya ce, annabi bai faɗa ba. Su a gunsu cewa kar a ce wane ya faɗa ba gaskiya ba ne, taɓa manya ne, gwamma annabin yi ƙarya da wannan. Wal iyazu billah. Taka gurguje jama'a, wannan zance na da kuke ta ji a gurin malaman tafsiri ga wurarensa na kawo, to tatsuniya ce. Asayu annahu bil hadisi kama zakaru akhrajahu ad-Daraqutni juz'u thalith safa 301 wal Bayhaqi al-juz'u sabi safa 136. Faja'a Zaidun yashkuha ilayhi, sai Zaidu ya zo kawo annabi qararta, ita wa matarsa Zainab bintu Jahash. Shi ya san ashe wai annabi ya je gaganta a gida, shi baya gidan ba, da haka annabi da wani abu ransa game da ita. Ran nan sai zo ke kawo ƙararta cewa ba ta mai biyayya, saboda shi baki ne. Dama annabi alaihi salatu wasallam shi aura masa ita, abinda suke ce kafa'a, in ba dan alfarman ma'aiki ba za ta aure shi ba. Ita balarabiya ce, shi ba ne baki, ma'aiki aura masa ita. Ya zo ka ƙara bata masa biyayya. Faƙal lahu nabiyyu amsik alayka zawjaka wattaqillah, ya ce ci gaba da riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Anas ya ce fa nazalat wa tukhfi fi nafsika ballahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahqqu an takhshahu. Sai Allah ya saukar da ka ɓoye a ranka abin da Allah zai bayyana mana, ka shiga ka ganta kana santa. Mai wanka ce riƙe ka ce sake ta ka aura. Tsoron mutane ya hana ka ka sa ya sake ta. Allah shi kamata ka ji tsoro ba mutane ba. Wal iyadu billah. Ahmad Shakir ya ce A cikin lamba ta 1200 12450, isnaduhu sahihun, hadisi ne sahihi. Nace ƙwarai kuwa, amma a gunku masu rubabbiyar ƙwaƙwalwa. Limarifati kam kana annabiyyu rakhisan indahum, ya jama'a, dan a tabbata annabi mai arhani a gunsu. Hatta rawaha hazal batila, bai tsaya arwaitar wannan ƙarya ba fi haƙihi, ba su tsaya a sahaha wannan ƙarya ba, inganta ta ba. To mu daɗi taƙiƙin maganar nake cewa raji'u ma qarrawahu wa sahahu, ga wata riwaya da suka rawaito suka inganta. Nam ita ma ƙarya ce, amma tana rusa wannan tunda ita ma daga Anas suka kuma inganta, ba za kuma ta haɗu ba. Ita kuma wannan riwayar abin take cewa Ahmad bin Hanbali 1325, Ibn Sa'ad juz'in 8 shafi 105, Abu Ya'la 3332 da wasunsu da dama. Qala Ahmad dan Hanbali ce haddathana Bahazu wa Hashim qala haddathana Sulaiman ibn Mughira ibn al-Mughira an Anas, an karbo daga Anas qala ya ce lamman qadat iddatu Zainab, da idda Zainab ta ƙare, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Zaid, annabi ya ce da Zaid izhab fazkurha alayya, tafi ka ce masa ina santa, ka ce mata ina santa. Wai mijinta ya aika ya ce mata yana santa, wanda ya sake ta shi annabi ya tura. Hasbunallahu wa ni'mal. Kam kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakhisan fi ayuni haula'il jama'a. Fandalaka ta tafi je same ta, kala ya ce wahiya tukhammiru ajina, tana kwaba abu menene gurasa, shi mijin da ya saki ya ce lamma ra'aytu azumat fi sadri hatta ma astadi wa an anzura ilaiha, da na ganta sai ta na ga kamar ba ita bace, ta zama ta yi kwarjini a idona, ta kwarjini a idona, na kasa kallanta. Da kuma za a kirkiri wani abu wanda kun gama rushe abu kuma me za ku kirkira? Yadda suna nufin su ce saboda faɗin annabi da ya ce masa ka ce mata ina zan aure ta, sai ya ga kamar ba ita bace ma, kasa kallanta saboda kwarjini. Na banza. Fa wallahi to zari ya ce sai da na juya bayana wani kastu alaƙi bayyana gurfana akan gwiwoyina. Fa qultu, nace ya Zainab abshiri, ki murna, arsalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkuruki, annabi ya ce in ga ya miki zai aure ki. Qalat tace ma ana bisadi ati shay'an hatta u'amira rabbi azza wa jalla, ba zan yi komai ba sai na ba Ubangiji zabi. Fa qamat ila masjidiha, ta tafi masallacinta. Kun ga ta bata amsa kiran ba kenan ma. Ta tafi masallaci, wani zalla Qur'anu, sai Qur'ani ya sauko labba zawwajnaka, aka ce an aura annabi ita. Waje Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa dakhala alaiha bi ghairi idnin, annabi ya zo shiga kai tsaye ba da izini ba. To mahallu shahidi dai annabi kuna ji yanzu kuma waye ya shiga tadda ta tana kwaɓar gurasa? Shi mijinta ne kuma duk mai ruwaya mutum ɗaya kuma duk ya inganta. An ce annabi ne ya zo tadda ita tana kwaɓar gurasa, ya ji wani abu a ransa. Yanzu an ce a mijinta ne da annabi ya aiko tana kwaɓar gurasa, ya ji wani abu a ransa. Marwaci ɗaya kuma duk ya inganta kowanne. Subhanallah. Wala qad ra'aytuna, qala Anas ya ce na ga mu anna Rasulullah at'amana al-khubz, annabi ya ciyar da mu gurasa wallahma da nama, hina udkhilat ala Rasulillah, sanda aka kai ta amarya annabi yayi walima ta me gurasa da nama. Fa kharaja an-nasu wa baqiya rijalun yatahaddathuna fil baiti ba'da at'am, sai mutane duka aka fito, sai wasu suka zauna suna hira bayan sun gama cin abinci. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wattaba'tuhu, sai annabi ya fito sai na biyo shi a baya. Faja'ala yatatabba'u hujara nisa'ihi, sai dinga bibiyar ɗakunan matansa. Faja'ala yusallimu alaihin, yana musu sallama. Waya qulna, su ko suna cewa ya Rasulullah kaifa wajadta ahlaka, ya ka samu iyalanka, mana ya katar da amaryarka. Duba wannan zance haka dai gashi kwaɗo, na gaya muku zance ne da aka tsara, aka biya, aka shirya.
Kuma duk zan daɗa tabbata muku haka ɗin. Ƙala ce fa ma adari na akhbartu am liqaumu anna alqauma kharaju qad kharaju am khubira. Anas ya ce ban sani ba, shin ni na gaya masa sun fita koko wahayi aka gaya mai? Ƙala ya ce fan dalaka bida hatta dakhala albayt, sai dawo sai je shiga ɗakinta. Fa zahabtu adkhulu ma'ahu, sai na bi shi zan shiga nima. Fa alqasitr bayni wa bainahu, sai ja labule tsakanina da shi. Wa nazal hijabu, aya ta sauka ta hijabi. Wa wa'izal qawmi ma wa'izu bihi, aka wa mutane wa'azi kan maganar shiga gurin manzon Allah, kan iyalin manzon Allah. Hashim ya ce a nasa hadisin la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilayhi, ita ce ake nufi. Qultu, nan nake cewa min aljadiri bil isharati ilayhi, abu da ya wajaba ainuni cewa Arna'udu Shu'aib inda ma ja ila takhrij hadha alhadis, da ya zo takhrijin hadisin nan a 12511 cikin Musnad, laza ila sajiyyal mu'tada haisu aba an yukharrij alhadis hasba ma jaa fi kitab al-Bukhari, faktafa bil isharati ila makanaini faqat. Sai irin ɗabi'ar da suka gada daga waɗancan da yanzu muke ta kuka da su, yaudara, dungu, bagarawa, wayancewa, dabaru, wayo, wal yazu billah. Saboda su sun yadda wannan hakikar ma musulunci ai haka aka gine shi, kamar da yanzu muka ji daga maganganun su a babin sanda alƙiyama, sanda wannan yaron ya tsufa alƙiyama ku za ta tashi, suka ce ma'arid ne, kaza ne, kaza ne. Irin wannan su a gunsu ƙarairayin da Banu Umayya suka tusa a musulunci, sun yadda annabi ne, da haka a gunsu haka musulunci ya gino. Sai sa yaudara, ƙarya, ha'inci a istidlali gunsu ba komai ba ne. Haka kullum Ibn Hajar kamar abun mamaki, an faɗi yayi kaji kamar ba zai yi ba, kaji kaga yayi. To a gurguje nake cewa Arnaudu me yayi a nan da ya zo takhariji, sai wani raya wannan sunnar tasu ta zamba, sai yake tahrijin hadisi bisa irja'in mai bahasi a makani biyu kawai cikin Bukhari. Yake cewa Bukhari ya rawaci hadisi 4787, ya rawace shi 7420. Iya nan ya isu da irja'i ya wuce. Ma anna hadisa qad takarrara fil kitabi azada bin ashari marratin, tare da hadisin nan ya maimaitu cikin Bukhari sama da gu 10, ya isu ya gu biyu rak. Walimaza? Saboda ya iya faɗi sauran gurare, ya faɗi gu biyu biyun kuma kun ga bai ɗau na farko ba, bai ɗau na tsakiya ba, sai ya zaɓa biyun su ma, sai ya zaɓi wasu wurare guda biyu. Dalili shine inna hazal muhaddis al-mu'asir asara an yaktasira li nafsi sababil mutakarrir da'iman wal mu'tadi minhum. Yayi haka saboda wannan sababi da muke yake ta maimaituwa kullum, wanda muka saba da ganin sa, kuka saba da jin sa, shine me in ya faɗi maraji'un hadisin Abu Bukhari aka duba su za a gane ƙarya ne ba ai ba. Shi kuma abin da yake so a kare mai ruwaya da na sama da na tsakiya da mai littafi, a bar annabi da matsalar tun daga an saka su haka, shine matsalar. Idza kana rabbul bait bi dabli dariban fala talumi sibyana fihi ala raqas. Ba yadda za a yi ba za su ci gaba da wannan abu da suka rayu aka reni suka aka dora su akan tun daga Muawiya har zuwa yau. Wai ta ce ake cewa a cire ni na faɗa. To annabi ne ya cusa wannan addinin? A cewa dai ku yi bayani, ni a guna bi'atul bagiya ne, ku kuma gun ku annabi ne. To kowa da gwaninsa, ni ina wanke nawa, kuma ba laifi kun wanke naku gwanin. A fahimci wannan? Ya zaɓi gurare biyun nan saboda ba ta yadda za ka gane ƙarya ne wannan hadisin ta kan biyun nan. Ku koma ku duba su ga abin da za ku fahimta. Babu wani ƙarin bayani da ya karo da riwayan nan ta manzo Allah ya shiga gidan Zaid dan Harisa ya ga matarsa ta ba shi sha'awa. Ba wani abu zai tona asirin wannan hikayar a waɗannan gurare biyun.
To zan fito muku da ragowar da ya ɓoye, ku ga ban kaɗar asirin take ciki. Cewa ƙarya ne ba ai ba. Sai ya ɓoye don kar a ce ba ai ba, ƙarya za ta koma kan kulluhum udulu ko rijalus sahihi. Ku gwammata koma kan mai tsira da aminci. Sai ya ɓoye. Kuma mai tsira da aminci alaihi salatu shine mai gaskiya. Ba muna kare shi wani kawai a matsayinsa na annabi. A matsayin waƙin haka ya nuna ƙarya aka yi mai. Kun ga laifi biyu. A matsayinsa na annabi shi ya kamata a yi kishi. A matsayin waƙi shi aka yi wa aka zalunta. Wanda zan tabbatar muku da haka ina fara jawo a ɗaraf, ina karanto muku, za ku yi ta salati. Da ƙarshe za ku tabbata me ba a yi ba. Firya ce bila mirya. Wasa usbitu lakum zalika bi kulli sarama. Allahumma amin. To ana al-ittila'a fi baqiyati durqil hadith satubarhinu biduni mujamala annahu mukhtalaq. In kaga sauran hanyoyin zaka tabbata kirkirarri ne. Wa ma'ana tabriri janabin nabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi firya ma'anahu idanatu janabin ruwati laha. Arna udu ya sani idan aka kuɓutar da annabi daga wannan ƙarya, to waye zai fada hannu kuma? Marwaita. To su kuma marwaitan nan qad ta'alau an zalika uluwan kabira, sun fi ƙarfin a bar su su shiga wannan rantsin. Sai daddatsi maraju ya mayar da mutum gu biyu, ya tabbatar da annabi laifin da ya tabbata bi ba. Dalili na kan ya tabbata bi ba, in faɗar waɗancan maraji'un da yi. Inda da wani abu da zai iya yi kansu ya wanke marwaitan nan, ma'ana daga ko Anas ko Rijalu Sai ko Bukhari, to da zai faɗi sauran maraji'un sannan yayi bayanin cewa to amma fa wannan abun kar a ga yayi karo, ba ƙarya ba ne, ba kuce ba ne, ba ƙage ba ne, an yi ga dalili, ga dalili, ga dalili. Da ya san ba wani abu da zai iya yi mai kama da wannan, sai ya ƙi bayanin wuraren da za a duba don a ga wannan ƙaryar da ba zai iya rusa ta ba. Wannan shi yasa sai ga tura annabi alaihi salatu wasalam imma min al'ala wa imma min al'asfal. Tilas laifi zai koma sama ko ƙasa, amma ba ruwan manzan Allah. Wa ilaikum isbatu zalika fi bayali, ga hanyoyin da za su tabbata mana kamar da na faɗa. Bukhari 4791, kun ga bai faɗi shi ba, gashi yana kusa da wancan 3787, ai kusa suke. Shi wannan 3791, ina son ce 4000, jazakumullahu khairan. Shi ma hudun ya ce a can 4787. To ni kuma na cewa ku tafi 3791, 4791 shi za a tafi. Sannan 6271 lafazi ɗaya ne, na haɗe su guba don marafki. Haddasa Muhammad ibn Abdullahi Raqashi haddasa Mu'tamir ibn Sulaiman qal sami'tu abi yaqulu haddathana Abu Mijlaz an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala lamma tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zainab bint Jahsh da alqauma, da annabi ya auri Zainab ɗan Jahsh sai ya kira mutane, faɗa'imu suka ci abinci, mana walima, sun majalasu ya tada su da suka zauna suna hira. Wai za ka annahu ya tahayya lil qiyam, sai ma ake kamar zai tashi, kamar yana sallama su dai a aikace yadda shi yake faɗa shi marwaci, dan ta nan din duk ba gaskiya ba ne. Falam yaqumu, ba su tashi ba. Falam mara azalika qama, da ya ga ba su tashi ba sai shi ya tashi. Falam ma qama qama man qama, sai da annabi ya tashi wasu suka tashi. Wa qa'ada thalathatu nafarin, wasu uku sai suka ki tafiya. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam li yadkhula, sai annabi ya dawo zai shiga daki. Fa izal qaumu julusun, sai tadda su zazzauni. Ina son ku fahimci wani abu. Duk riwayoyin fa abin da suke nuna, ita amaryar ma'akin tana fa zaune da mutanen ne gaba ɗaya. To me yasa yake ta zuwa ɗakin ya tadda su ya koma? Matar tana ciki tare da su. Inda Allah ku kalli wannan maguzanci.
Walimar ɗakin aka kuma tare da ita. A ƙarshe za ku gane haka. Dan da suka fita zuwa ya shiga kawai tar da ita a ciki. Da sai a ce aka kira ta ta shigo. Allah ya sauwaka. Summa innahum qamu fantalaqtu faji'tu fa akhbartu an-nabi, sai kuma fa izal qawmu julusi tarar suna nan. Summa innahum qamu, sai koma da sai suka tashi suka tafi. Fantalaqtu faji'tu fa akhbartu an-nabi, sai na bi shi na gaya masa, na bashi labari annahum qadin talaqu, na ce sun fita. Faja'a ta da khala, sai dawo ya shiga. Fa zahabtu adkhulu ma'ahu, na bi shi zan shiga. Fa alqal hijaba bayni wa bainahu, sai saki labule tsakanina da shi, tana ciki kenan. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabiy zuwa ƙarshe. Kuna fahimtar wannan? To yanzu nan mun kuma daga cikin abubuwan da muka fara samu a cikin riwayoyi magana cewa bai sani ba shi ya faɗa ko wahayi aka kun ga a nan ba ambatanta saboda labari ne kirkirarre, za a ta manta wasu gaɓoɓi a ciki. Kuna fahimtar wannan? To sai mu tafi hadisi na 4792, wanda ita ce riwaya ta biyu da za mu kawo don mu ƙarana. Bukhari yana cewa haddasa Sulaiman ibn Harbin haddasa Hammad ibn Zaid an Ayyuba an Abi Qilaba qala, Abu Qilaba ya ce qala Anas ibn Malik, Anas dan Malik ya ce ana a'lamun nas bi hadhihi al-aya, ni nafi dukkan mutane sanin wannan aya, ayatul hijab. Lamma udiyat Zainabu ila Rasulillah, sadda aka kai wa Zainab bintu Jahsh ɗakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kanat ma'ahu, ta zama tare da shi fil baiti, a gidansa ko a ɗakinsa, sana'a da'aman wada alqauma. Annabi yasa aka shirya abinci na walima, aka kira mutane, faqa'adu yatahaddathuna, suka zauna suna hira. Faj'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya kharuju thumma yarji'u, sai annabi dinga fita yana dawa. Kun ga kenan tana cikin ɗaki. To in ba haka bai tafi inda take man kawai. Yana fita ya dawo, me yasa ke dawowa? Ya ga sun tafi ya zauna tare da ita. Ku duba wannan maguzanci. Wahum qu'udun yatahaddathun, suna zaune suna ta hira dai, ya fita ya ba su da ita kuma. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiy la yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inihu, zuwa faɗin sa min wara'i hijab. Fadriba hijab, rana aka sauke hijabi. Wa qamar qaum, mutanen suka da suka aka saukar da aya suka tashi suka fita. Ma'ana ba su fita ba sai da Allah ya kore su da wannan wahayi. Amma a can baya ana faɗa sai da suka fita ta sauka. A wannan riwayar da muka karanta ta yanzu sai da suka fita aya ta sauka. A yanzu kuma aya ce ta kore su ma. To ga wata 4794, 5155 da 4, 7421, riwaya ma'ana ta huɗu kenan da ta biyar da ta shida. Ga yadda waɗannan suke faɗa, amma na ɗaukar isnadi ɗaya, riwaya ɗaya, sai da suna zama mutaƙaribai ne su a lafazi da ma'ana. حدثنا إسحاق بن منصور أخبرنا عبد الله بن بكر السهمي حدثنا حميد أن أنس قال أنس يتي أولم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين بنى بزينب بنت جاش. النبي يا وليما سد يتاري زينب بنت جاش عليه الصلاة والسلام. فأشبع الناس خبزا ولحما, ya ƙosar da mutane da gurasa da nama, mana a walima. Summa kharaja ila hujari ummahatil mu'minin, sai ya fita zuwa ga ɗakunan ummahatil mu'minin, kama kana yasna'u sabihata bina'ihi, yadda ya saba yi duk safiyar tariya. Fa sallama alaihinna fa yusallimu alaihinna wa yad'u lahunna, yana zuwa ya musu sallama ya musu addu'a, yusallimna alaihi wa yad'una lahu, su yi masa sallama su yi masa addu'a. Falamma raja ila baitihi, da ya dawo ɗakinsa da yake, wato ɗakin kwanansa. Kun ga dai magana ta tabbata, ɗakin da yake na kwanan da zai, ɗakin da zai kwana ne. Ra'a rajulaini jara bainahum al hadis, sai tadda mutum biyu suna hira. Kun ga sun tashi daga uku kuma yanzu sun zama biyu.
Falan ma ra'ahu ma raja'a, da ya ga mutum biyu na ya koma raja'a an baiti, bai shiga daki ba. Falan ma ra'ar rajulani nabiyallahi, da waɗannan mutane suka ga annabin Allah alaihi salatu wasalam, raja'a an baiti, bai shiga ba. Wasa ba musri aini, sai suka zabura suka fita. Ma'ana da suna son ya zo ya zauna ne ya tare da iyalin nasa da su a ciki, sai da suka ga yaƙin zama sai suka fita. Fa ma adari ana akhbartu bi khurujihima am ukhbira, ban sani ba ni naje na gaya mai sun fita ya dawo, kenan shi zama yayi a ɗakin a nan. Sabanin ruwayar farko take fita ya bi shi tare, amma yanzu nan zama yi, ni naje na gaya mai ko ga wahayi akai kawai sai na ga ya dawo da suka fita. Farja ta dakhala baita wa arkhas sitra baini wa bainahu, sai ya saki labule tsakanina da shi. Wa anzala wa unzilat ayatul hijab, aka saukar da wannan aya. Ku kiyaye wannan. Yanzu mun ji mutum biyu ne. Ku kiyaye wannan. Mun ji annabi shi ya shirya walima kuma gurasa da nama. Ku kiyaye wannan. Da ya fita ya je ɗakin iyayen mumine duka, ya musu sallama sun masa, ya musu addu'a sun masa. To mu tafi 5163 duk a Bukhari. Maga ya ce ƙala Ibrahimu an Abi Usmana wasmuhu al-Ja'du an Anasin ƙala marra bina fil masjid bani Rifa, fi masjid bani Rifa. Ja'adu ya ce Anasu ya zo muna masjid bani Rifa, fa samitu ya qulu, na ji Anas na cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam arusan bi Zainab, annabi yana wato angwanci da Zainab bintu Jahash. Fa qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim tace, wace ce Ummu Sulaim? Babar Anas ibn Malik. Law ahdaina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadiya, me zai hana mu kai wa annabi hadiya? Fa qultu, na nace if'ali, nace ki shirya hadiyar mu kai. Fa amadat ila tamrin wa samnin wa aqiq, sai ta ɗauko dabino, ta ɗauko kakide, ta ɗauko a cikumare. A cikumare shine ɗanyen cikui da bai bushe ya yi ƙarfi ya haɗe jiki ba, in yi raƙau-raƙau cikui yana tubus-tubus a cikumare. Ta ɗauko masa su, ta ɗauko waɗannan abubba guda uku, fattakazat haisa, ta yi daƙashi, ta haɗa su ta dafa suka narke, ta yi daƙashi da su, da kakide da cikumare da dabino. Fi burmatin, a cikin tukunya. Fa arsalat biha ma'i ilaihi sallallahu alaihi wasallam, ce in kai wa annabi. Fandalaktu biha ilaihi, da na kai wa annabi. Fa qala li, sai ce da'aha, ajiye ta, in ji manzo Allah. Thumma amarani, sai umarce ni ya ce ud'uli rijalan, tafi ka kira mun mutane, rijalan samamu, wasu da ya ambata, wana da wana da wana, ka ce su zo. Wad'uli mallaki ta sanan, duk wanda ka gani hanya ma ka ce zo. Qala fa fa'altu alladhi amarani, ya ce na yi abin da ya umarci ni. Faraja'tu, na dawo. Fa izal baitu ghassun bali, sai na tadda gida an cika, mutane sun cika. Fara'aitu nabiy sallallahu alaihi wasallam wada'a yadayhi ala tilka alhaisa, sai na ga annabi ya dora hannunsa kan wannan dakashi. Wa takallama bima sha Allah, ya faɗa abin da Allah ya ga damar ya faɗa. Thumma ja'ala yad'u asharatan asharatan, sannan dinga cewa goma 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 ana shigowa, goma ana ci, goma su shigo, goma su fita. Ya kulu da minu, suna ci daga wannan dakashi. Wai kullum uzkuru ismallah, yana cewa ko ambaci sunan Allah, duk wanda zai ce bismillah. Wali akul kullu rajulin mimma yalihi, kowa ya ci iya gabansa. Kala ta tasadda'u, har suka watsi kulluhum anha, kowa ya tafi batta yadda aka aji. Fa kharaja minhum man kharaja wa baqiya man baqiya, da bayan kowa ya koshi kuma ya zama na wasu suka tafi, wasu suka zauna. Baqiya na farun ya tahaddasu na wasu tawaga ta mutane suka zauna suna hira. Yanzu kuma na faru ne, ba salasatu ba ne ba, ko da yake na faru yana fara daga salasatu, amma dai ya kamata salasatu ta maimaituwa tunda shine aƙallo. An ce na faru an yi dilaki kenan, yanzu ba ukun can ba ne. Na faru suka zauna, ana cewa na faru tun daga uku haɗari.
Ya tahaddasuna suna yi da qala waj'altu agtammu, sai rai da dinga ɓaci. Summa kharaja an-nabiyyu, sai manzo Allah alaihi salatu wassalamu ya fita nahwa al-hujurati, ya tafi gurin ɗakin matansa, ɗakunan matansa. Wa kharajtu bi isrihi, nabi shi a baya. Fa qultu, ya ce nahu qad zahabu ya rasulullah, sun fita. Faraja fa dakhala baiti, dawo ya shiga ɗaki. Wa arkhas sitira, ya saki labule. Wa inni la fil hujrati, ni ma ina cikin ɗakin tare da shi. Na'am, ɗazu ya to zai shiga, an hana shi shiga. A wacce riwayar yana ciki ya fidda shi, a yanzu kuma yana ciki ya saki labulan suna tare da shi a ciki. Da haka suna tare da sai Allah suka da ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala mustanisina li hadith inna dhalikum kana yudhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Ta sauka. Annan in kun duba za ku ga Buhari yana datse ayar, baya kata ƙarshe sai ana yana datse ta ce ilal aya ila akhiril aya. Anan ya kata ƙarshe saboda ya kadar da hankali daga waccan zancen, sai ko ruwa ya ƙarshe a nuna dan a ƙarshe shi dai Anas bai faɗi ya fita ba, an saki labule da shi a cikin ɗaki, aya ta sauka yana cikin ɗaki, babu lafazin fitarsa, sai sa aka koro ayar da tsayi dan a nisa ta tsakanin ayar da waccan magana, aka koro ta duk akun ku duba bayan da yake ta ƙarshe sai ana ko a ina yana faɗa ɗan gutsire ne sai ce al'ayata a nan ya kora saboda ga wata gurungun ɗuma aka kora ya ta tsayi don a samu ‘yar tazara. To mu dai muna buƙatar ƙarashin bayani na yaya aka yi tunda an saki labule da shi a ciki. Kuma dama gashi hali ya nuna gwanin ruwaitar yadda ma'aiki yake zama da iyali. Duk ruwan na riwayoyi nasa ne, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai kuma ya ƙara da wani abu da kwata-kwata kukula, tabbas abin da ake cewa basarwa shi ne bai da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da ake. Bayan ya kai aya ƙarshe sai kuma ce ƙala Abu Uthman ƙala Anas, Abu Uthman ya ce Anas ya ce innahu khadama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, yayi wa annabi hidima shekara 10. Me kawo wannan magana cikin wannan maudu'i na auren ma'aiki? Din menene waccan kalmar ake son tunda ƙarshe ba wani abu da za a nuna shi da ya faɗa yana ciki, kuma duk mai karatu zai buƙace ji to ya aka ƙare, tunda dai a China faɗa an kore shi anan an saki labule an kuma yanzu ya ce yana ciki aka saki labulan, kenan da ana buƙatar ya fita ba za a saki labulan ba. Kuma har ƙarshe ku duba za ku ga ba batun fidda shi daga ɗakin, yana ciki. Kuna tabbata cewa Arna'ud ya guji waɗannan da hujja? Saboda su a gunsu kar wannan abubuwa mai karatu ya gani zai tambaya wannan wace irin waɗanne irin ruwayoyi ne Buhari ya tara a littafinsa, ba kuma shi kaɗai ba ake ci a saul kutub ba dan lokaci ba da ne gudu na taro muku riwayoyin sun fi 40. Na'am? Na'am? Me? Eh, ƙwarai kuwa abin da ya sa na bata ai akwai ta gurin gudu kun ga nan daka shine anan. Shine yau uwa uba ba wannan abin da ya sa ban zo kanta ba, akwai uwa uba, akwai gurin gudu ma a gaba. Shi na zan na ce ku kulan mun a abin nan gurasa da nama aka ci, amma a wannan dakashi ne, dakashin nan da aka yi da cikui da kakide da dabino shine walima, kuma su suka kawo wa annabi ne ba. Muhimmi ne dan Allah dan annabi wannan wasan ya zama addini. Yanzu wannan labaran jama'a ba su zama tatsuniya ba? To kun tabbata ba ai wancan abun ba gaba ɗayan hikayar, sai dai yanzu mu tafi zabari mu nemo ya aka yi matatsuniya ce gaba ɗaya. Duk mai datsewa ya datse, amma yi mun bayani ga wannan abubuwan haɗa. Ashba'ahum lahman wa khubza, kuma sana'a lahum da'aman, shi yayi kuma gurasa da nama. Yanzu kuma a'a, Ummu Sulaim ce ta yi kuma daƙashi ta yi na cikui da kakide da dabino. Akwai mai iya haɗa wannan? Kowanne na fara batun tariya zuwa yadda aka yi ƙarshe walima har aya ta sauka. Kowanne akwai gurin gudu ba a gaba tana can. Na'am.
Mu kuma tafiya ta 5466, ku haɗa ta da 6238, don ku ga yana cewa haddasani Abdullahi ibn Muhammad haddasana Yaqub ibn Ibrahim qala haddasani abi an Salih an Ibn Shihab anna Anasan qala, Anasu ya ce ana alamun nas bil hijab, na bi kowa sanin ayatul hijab. Kana Ubay ibn Ka'ab yas'aluni anhu, har Ubay dan Ka'ab ma tambaya ta yake. Asba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga yadda abu ya faru, ku ji da kyau. Asba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arusan bi Zainab binti Jahsh, annabi ya wayi gari yana angwanci da Zainab Jahsh. Wa kana tazawaja bil Madina, kuma a Madina ya aure ta. Fada an nasa lit-ta'ami ba'da irtifa'in nahar, sai kira mutane su ci abinci bayan rana ta dago. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai lokaci kuma amma ma iya dan ƙara kaɗan saboda mun makar da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ya zauna, wajalasa ma'ahu rijalun ba'da ma qama alqawm, wasu suka tafi wasu suka zauna suka ki tafiya. Hatta qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa mashawo mashaitu ma'ahu, sai annabi ya fita sai na bishi. Hatta balaga baba hujrata Aisha, sai tafi ƙofar ɗakin Aisha. Sun sai tsaye ja tsaye, ko wata sabuwar riwayar yanzu an ayyana mana ƙofar da yaje. Zanna annahum kharaju, ya tsaya wasu a ƙofar ɗakin Aisha har sai da ya zaci sun fita. Farja'tu ma'ahu, sai muka dawo ni da shi. Fa izahum julusun makanan, muka tadda su zauni ba su tafi ba. Faraja warja'tu ma'ahu thaniya, ya koma ƙofar ɗakin Aisha, na koma hatta balaga baba hujrati Aisha, nan ma je dai ƙofar ɗaki ɗaya ne ya je inda ya fi sannan ya ja ya tinga ya tsaya. Faraja warja'tu ma'ahu, ya dawo na dawo tare da shi. Fa izahum qad qamu, sai muka tarar ba sa ɗakin, sai muka tarar sun fita. To ku kalli wannan, wannan je yana ciki bishe je gaya masa, ya ce masa ya sun dawo. Wannan ya ce yana zaune ne ya gan shi ya dawo, bai san ni ba, wahayi aka yi ko wani ne ya gaya masa sun fita. Wannan kuma fita suka yi suna tsaye, suka da suka tarar ba sa nan. Kuma waccan tana cewa ɗau ɗakin hujuratu ya jajje ya yi masu addu'a suka yi masa. Wannan ruwa tana cewa a'a tsaya ƙofar ɗakin na Aisha ita kaɗai, ita kuma ba ma faɗi shiga ɗakin ba, jaye ya tsaya ƙofar ɗakin. Duka ku bi su a hankali, ku a'auna za ku gani. Ba ni iya haɗa muku waɗannan, da haka sun zama mai tatsuniya. Sai ina abin da nake ta faɗa. Kuma ko mu gyara ko masu yaƙar addinin su, musamman yaran nan zai wutun da aka haɗa aka haɗa sai kaga gaskiyar ta fito. To mu har haɗa man a fito da gaskiyar, waɗannan mu tace mu tafi mu zubar. Yara na kai ajuji a yar a huta. To in ba yi ba kuma akwai masu buƙatar su, su ba za su zo mu cire ba, suna buƙatar su sosai. Kun ji wannan jama'a? Fadaraba qamu fadaraba bayni wa bainahu sitran wa anzala al-hijab, sai ya saki labuli tsakanina da shi. Gashi ta suke cewa wa inni lafil hujra, hadda lamul qasam, wa inni lafil hujrati, wallahi ayat ta sauka ina cikin ɗakin kuma ya saki labuli. Wannan kuma ce daraba baini wa bainahu sitra wa anzala al-hijab wa unzila al-hijab, ya saki labuli tsakanina da shi, ayar hijabi ta sauka. Duk a Bukhari duk sun inganta dukkan su, ka yadda kamar annabi ne ke faɗa. To jama'a, in kun tafi ta 6230, saboda lokaci bari in tafi nukuɗar ƙarshe wadda ta ce muhimmiya da za ta tabbata muku al'amuran nan sai an yi a hankali. Mutanen nan yadda su da fi'atul bagiya ta musu muguwar illa. Shi batun nan da ya na cewa an yi daƙashi, an kira mutum goma goma sun ci, yana fa cikin Bukharin cewa wata waƙi a ce daban aka yi wannan daƙashi, ba kuma daƙashi ba ne, gurasa ce. Aka dinga kiran mutum goma goma, kuma ba a gidan annabi ba ne, a gidan Ummu Sulaimin ɗin aka yi. Kuma babu wani maganar biki, kawai an ji murya annabi ta rauni ne alamar yunwa.
Aka zo aka ɗanya abu aka kawo shi kuma ya ce jama'a gaba ɗaya su biyo shi. Aka je wannan abu na ɗora hannu da yin addu'a da kaza, aka dinga kiran goma goma. Gata 3578 cikin Bukhari. In an koma za a ga haddasa na Abdullahi bin Yusufa akhbarna Malik an Ishaq bin Abdullahi bin Abi Talha annahu sami'a Anas bin Malik yaqul qala Abu Talha li Ummi Sulaym. Anas ya ce yaji Abu Talha mana mijin babarsa yana cewa da Ummu Sulaim laqad sami'tu sauta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'ifan a'rifu fihi al-ju'a. Naji muryar manzo Allah ta rauni, yunwa yake ji. Fa hal indaki min shay'in, akwai wani abu gunki? Kalan da amta ce fa akhrajtu aqrasa min sha'irin thumma akhrajtu khibara, akhrajat kenan aqrasa min sha'irin thumma akhrajat khibara la falaffatil khubz bi ba'di thumma dassatu ta tadi wala satni bi ba'dihi. Ta fito da yan gutsatsarin gurasa, ta sami dan addiko ta daure a ciki, ta daure masa a ƙasan hannu, ta ce masa ya tafi. Arsalatni ila rasulullah, jika kai wa annabi wannan gutsatsari na gurasa. Qala fa zahabtu bi fa wajadtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi wa ma'ahu an-nasu fa qumtu alaihim. Na tafi da wannan gutsatsari, na tadda annabi a masallaci tare da mutane. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, arsalaka Abu Talha? Annabi yana ganin na ce Abu Talha ne ai kuka. Qultu na'am, nace fa qala rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman ma'ahu, ga mutanen da suke tare da shi, qumu, ku tashi. Fan dalaka wan dalakna, annabi ya taho muka tafi tare da shi. Wan dalaktu baina aidihim, na tafi tare da su ko gaban su, na rigaye su. Hatta jitu Aba Dala fa akhbartu, ya je maza ya ga Abu Dala ga annabi nan yayo gayyar jama'a. Fa qala Abu Dala, sai Abu Dala ya ce ya Umma Sulaim, kad ja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nas, annabi ya ɗebo jama'a ya taho alaihi salatu wasallam, walaysa indana ma nudimuhum, gashi ba mu da abinci da za mu ba su. Fa qala ta ce wallahu wa rasuluhu alam, Allah da ma'aiki su suka sani. Fan dalaka Abu Dala talaqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dala ya fito ya je tar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Dala ma'ahu, annabi da Abu Dala suka taho suka iso gidan Abu Talha. Fa qala ya ce halummi ya Umma Sulaim ma indaki, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim ya ce kawo abin da ke gare ki. Fa ataitu bizalikal me a wajen ku nan, bizalikal khubzi, sai na zo masa da gurasa, wannan gurasa wadda na aiki yaro da ita, sai na taho da ita. Fa amara bi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa futta wa asara Ummu Sulaimin ukkatan fa admathu. Manzo Allah sai aka gutsutsura shi, aka gutsutsura shi, sannan aka kawo ukka battan mai, sai yasa aka jiƙa shi, admatuhu, aka jiƙa shi da mai. Fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala fihi ma sha'a an yaqula, ma sha Allahu an yaqula, sai ya ta faɗi wani abu wanda Allah shi san me ya ce. Thumma qala, sai ya ce idan li ashara fa azina lahum, ce kira mutum goma. Mutum goma suka shigo, aka luwa ta shabi'u thumma kharaju, suka fitai kuma cewa idan li ashara yi wa goma izini, fa azina lahum, suka shigo, fa aka luwa ta shabi'u, suka ci suka koshi suka fita. Haka goma goma azina li asharatin, fa akalla qaumu kulluhum wa shabi'u, kowa ya ci abincin nan ya koshi. Wal qaumu sab'una aw sabanuna rajulan, su 70 ko su 80. To kun ji kuma kayar kiran goma goma yadda ta koma. To wannan kuma dai yana Bukhari. Ba ma gidan annabin akai ba, ba magana biki, yunwa kawai ke ji a muryarsa aka gane aka yi mai wannan. Ta kuma juya aka ce a biki ne aka yi aka kai, aka ce a kira goma goma. Dan Allah dan annabi ya kamata mu ci gaba da tafiya a haka. Yan daidai ne wannan abin da malamai suke ta ihu. Me jawo duk wancan magana ce a ƙarƙashin wannan kuskuren shine ya bayu ga Yi wa su Mu'awiya babi su duk wannan abu da ake faɗa a rikici. Wannan duk shi ya jawo wannan matsalar. To yanzu ya za a da waɗannan? Har yanzu a 100 ban jin na ciro 10. Suna nan da yanzu abin da za mu tsaya nan saboda lokaci. Wato karatun da muka ɗauko maganar wahayi ce fa, muna san lallai mu tsaftace maganar wahayi, saboda yanzu wannan matsala ta wannan riwaya an fahimta me kawo wannan karatu. Riwayar Anas wadda take cewa ma'aiki ya ce za a alƙiyama, haka ne? Wannan me yake nuna cewa wahayin da ake annabi boge. Idan ya zama na ma'aiki zai dinga ba da labari kai guda ɗaya bayar bai ba ma a yi ta samun wannan ba. Can an rawaito mana ya ce a kilili zai ba kar a yi zai bai ba, ya ce faɗa ce. To shine na koro mu tantance mu tabbata cewa al'amuran nan ba su da alaƙa da ma'aiki. In ba haka ba wahayi ya rushe. In wahayi ya rushe ina annabta? To abinda za mu ɗora shine irin waɗannan riwayoyi suna nan waɗanda sun tashi ruhayi daga aiki a farkonsa da ƙarshe, farko da hauka kamar da suka kawo ƙarshe, kuma waɗannan ahdasu su ne na ƙarshe, su ne ahdasu na ƙarshe. Ya zama na gashi duk an mai da abin ya zama a ƙarshe ma na cewa wayo da dabara ne. Akwai wani abu da za mu yi musulunci da ya kai fitar da wannan ƙazantar? To a wahayin nan yanzu nau'in da nake so mu tsaye da wannan saboda abin da faɗi. Idan Allah ya kai mu tashi wani nau'in, wannan nau'o'i ne na wahayin shaci faɗi nake kawo muku amsalarsu. To akwai wahayi wanda suka inganta da annabi kai tsaye daga gun Yahuda ya karɓi wahayin ya zama musulunci. Na'am. Kuma yanzu kuna ganin sauƙin abin. In kuka cire na batun kabari da na tsawaita numfashi kai, yanda zan kuma sa ta miliyan 1. Masu mun haushi nan za ci a datse ni a hana ni sani. In ce su fito da illar kawai ga miliyan 1 sai dai a alkiyama. Yanzu ka san akwai a littafin hadisi abubuwan da yanzu musulunci ne ka'in da na'in, amma an inganta a gun Yahuda annabi ya ji, sai ma da suka fara ƙure shi bai san abin ba, sannan suka sanar da shi, daga nan ya dinga faɗarsa, yana littafin hadisi an inganta. Ah, to ko sa ta miliyan 1 bar karatun sai sati mai zuwa wanda duk ya kawo in bashi ita. Na fi kowa buƙatar ta saboda in sata a baharin Atlas. Amma wajen ku gane girman aikin, shi ba warware illar ba, fito da itan kansa yadda ake yi. Suke cewa a datse a hana. Wallahi Allah ya ara numfashi, waɗannan magautan za su kuga irin abin da za su taso wa musulmi da shi. Har ma ka samu wanda yake iya magana, kaga ya burin a rufe a hana, yana jazo min a rufe a hana, saboda kawai in an baka da magana ba za ka iya warware ta ba. Da haka a batta ta rushe musulunci, ko kana ganin za ta rage ma kwarjinin malantarka har ta makaranta zai ragu. Shikenan. To yanzu ga ta na faɗa, yana nan a cikin manyan aƙidunmu na musulunci, sun ruwato sun inganta. Ba Yahude ne tambaye manzo Allah, ko ka san abu kaza? Ya ce Allahu a'lam. Sai ce to kaza kaza kaza. Daga nan sai annabi ya ta faɗa, ya zama babbar aƙida a yau a musulunci. Dama za ba kabari gun mata ma tsofaffi ya santa. Mun yi wannan. Kuma ya gani kuma a gun karan yadda aka ce da tabbata muku ba ai ba. Ya ce kaza yau, ya ce kaza gobe, ya ce kaza, ya ka danga suna. To ga wata yanzu. Akwai wahayin da gun Yahudu ya karɓa kai tsaye. Kai tsaye. Ba daga wahayi wanda ake faɗa, wahayi ne da ya karɓa gun ɗan adam kuma ba Yahudi. Ka san kaza ban sani ba.
Allah ne masani, ai kaza kaza ne, shikenan daga ranar ya zama cikin musulunci, yawan baka yi ba kafiri ne kai. Amma shi ma ga daga yadda ya karɓi shi, ba Jibrilu, ba ilhama, ba komai, ba ƙararrawa, ba duk wannan nau'in wahayi, ba Yahude ne su suka ruwaito ya gaya mai. To daga cikin wahayin akwai wahayin da lalacewa ta kai haka, yana da tafiya inganta. Haka za mu tafsiri? A'a, in dai aka ce ina ballo rigima sai in haƙura. A ni yanzu za a zo ana karanta irin waɗannan wahayin ina tafsiri da su ba. Ni wahayin da na sani lafiyayyen da Allah ke saukar da shi daga lauhul mahfuz. To shine yanzu za mu ƙyale saboda lokaci, gobe sai mu ɗora ku ji samfur na wahayin da gunga Yahudi aka karɓa ya zama addini. Kai ba ɗaya ba, ba biyu ba, suna da dama, suna da dama, suna da dama, suna nan a sauƙul kutubi. Sanda su Rashid suka ga wannan, na ga yadda idan masu hawa mimbari zai furfuto. Ana magana kuna ce a datse, to ku datse, amma yana na littafai. Maganin abin ba ni za ku datse a rediyo ko ku hana asani ba, ku je ku goge littafan ko ku sa wurin ku datse shi ko ku ƙone. Kuma dama mu kiram da muke kenan. Kuskuren da suka yi ba akan ƴaƴan ma'aiki ba ne da halatta jinin su kawai, sun halatta musuluncin da jinin musuluncin kansa. Aikin dama bai tsaya kan Hassan da Husaini ba, ya gane shi annabi gashi yadda ta kai ga ƙarshen magana, yana karɓar wahayi daga Yahudawa, ba Jibril, ba Mika'ilu, ba Lauhul Mahfuz, Yahudu suka koya mai. Ko da malamin da yake buƙatar miliyan 1 bashi don su gane girman abin ya binciko mun wakan su daɗe yanda za a ce musu a ba su su binciko, da nan za su gane wuyar aikin. Na shi wuyar yanzu akwai wannan ka bashi shekara sai ta dawo, kuma idan nan kamar su furfuto kamar su faɗo saboda ya ji miliyan 1, amma wallahi sai shekara ta dawo bai ga inda magana take ba. Kuma an fito mai da ita yana ta ko hana sashi yana kawo matsala, ya zo da sabanin abin da muka saba. Yau sabanin abin da ka saba cewa manzo Allah yana shiga gidansa habbansa ba sa ciki, yana ganin matansu yana sha'awarsa, wani abin arziki ne ka saba da shi. Ana tsaftace musulunci daga wannan abin kana cewa kai baka saba ba, a datse a daina sawa. To in ba a saba ni zan cutu musulunci ne har da kai. In musulunci ya dame ka, ni da ya damu. Saka nake tsaya nake wannan yaki gurgurdan iko a tsaftace shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara, darasi na 14, zama na 67, tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Kadiriyar Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. An gabatar da wannan zama ranar Asabar 18 ga watan 5 2019 miladiya. Kamar kullum Auliya Allahi Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 081 48050923, sai kuma 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano, domin samun waɗannan karatuttuka.
An dai gabatar da wannan karatu a farfajiyar Jawful Fara da ke unguwar Sani Mai Nage cikin karamar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.